Buhari ya shiga tasku, 'yan Najeriya sun ƙi yafe mai. Sadiya Haruna ta zazzagi G-Fresh kan yunƙurin kashe mata sabon aure. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa tun bayan da aka bayyana cewa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya riga mu gidan gaskiya ne fa, mutane da dama suka fara maganganu iri-iri inda ra'ayoyi ya bambanta. To a halin yanzu dai mutuwar Buhari ta kasance abin da ya ƙara tayar da hankulan 'yan Najeriya. Ganin yadda mutane da dama suka samu mabambantan ra'ayoyi, wasu na masa fatan alkhairi da kuma Allah ya ji kansa, wasu kuma akasin haka da tsinuwa da kuma la'antarsa ganin abubuwan da ya yi a mulkinsa, an sha wahala sannan kuma bai gyara komai ba. Lalle mutane da dama sun yi alawade da Buhari, sannan kuma sun bayyana cewa a zamaninsa ne aka fara ɗanɗana kuɗa, sannan kuma aka sha baƙar wahala, wanda Buhari shi shi kaɗai shugaban ƙasar Najeriya da ya ci zaɓe ba tare da ya kashe ko sisinsa ba, saboda talakawa ne suka zaɓe shi saboda Allah. Kai Buhari kan ma har tura masa kuɗi aka yi a zamaninsa lokacin kamfen 2015. Talakawa kuɗin jikinsu da kuma kuɗin guminsu suka saka suka siyi duk wani abubuwan da ya kamata na kamfen, kati kati aka dinga tura Buhari kuɗaɗe, amma daga ƙarshe talaka shine ya zama abokin gaba, sannan kuma talaka ba a yi masa komai ba, talaka ya wahala, talaka ya mutu, talaka ba tsaro, ba abinci, babu abubuwa. To wanda haka ne fa mutane da dama suka bayyana dalilansu inda suka ce ba za su yafe ba, a haɗu a lahira kawai a ƙarisa lissafi. To ma sauraro, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon da muka zaƙulo kan wannan rikici, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na rance da Allah, wahalar da Buhari ya samu da gwamna na banki, na rance da Allah ne ban yayi ba. Wallahi duniya ta sani, wallahi ban iya yayi ba. Mutum da arziki ne amma sai maciyaci, babu ji babu la. Malam, a zo mu yi aiki, babu kuɗin biya.
Duk da yake ya ce a yafe mishi, amma dai wannan magana bata isa ba. Bata isa ba. Na yi imani ko da wasu sun yafe, wasu ba za su yafe ba. Kuma waɗanda ba su yafe ba su yi laifi ba. Wa ya fi kowa hankuri duniya? Allah. Wa ya fi kowa yawan gafara da jinƙayi? To ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ko ya yafe musu, wasu kan ba ya yafe musu. To in Allah da kai ne duk hankurinsa, duk jimirinsa, duk gafararsa, duk rahamarsa ya ce bai yafe mu, mi Allah yafin bawan Allah in ya ce wallahi ban yafe ba? To in an ka samu irin su Bello ya sun ka ce ba su yafe ba, don Allah mun yi laifi. To ni dai ana ƙi da waɗanda ba su yafe ba, a sa ni kan takarda. Ni kan ban yafe ba, sai an zo mun zauna, sai da sharaɗi. Abinda an ka sata a dawo da shi. To in an ka dawo da shi cikin asusun gwamnati, to sannan aka ce mai in yafe, wahal da an kai mai in yafe, sai in ce to na yafe. Amma kaya na na gare ka, ka bar ni cikin yunwa ina cin garin kwaki, ka ɗauki kaya na ka ce kana gina hotel, ka ce na ƙi yahe ba in tsoron ka ne kai. Ku kun yafe? To ka ja ba su yafe ba. Bello ya bar jama'a su duk ba mu yafe ba. Har na cikin gidaje duk ba su yafe ba. Na yi imani na cikin gidaje ma in an tambaye suna cewa su ma ba su yafe ba. Har na cikin garuruwa duk masu sauraron Bello ya ba su yafe ba. Don haka sani ba a yafe ba. Sai an dawo da abin da an ka ɗauka. Eh? To ga babban nan. Shin kaddara mu da an raye ma in mun yafe, to wayannan mutu fa. Su kowa zai wakilta su ya ce ya yafe musu? Ko can lahira za a haɗuwa da su a roƙe su gafara? Ai ɓanna ce an riga an yi ta. To Allah ya gafarta mana duka. Shi yasa wani ya bugo shekarun jiya yana ta faɗa. To gashi nan Allah ya yi mana ni'ima. Kun zo kun kushe. Kaza da kastama, wai ni ya kawo faɗa. Wai Allah nace wace meye ni'imar da Allah ya mana? Buhari an ni'ima. Nace na rantse da Ubangiji da sha mai a wazu, Buhari ba ni'ima ne ga 'yan Najeriya ba. Sai dai in gare ka yake ni'ima, amma mu kan gare mu wallahi Buhari azaba ne. Yaya za a yi Buhari ya zan ni'ima gare mu? Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfinka, kuma a ce ni'ima, wannan an ni'ima. Allah ya ɗebe mu wannan ni'ima inda ni'ima ce. Nace kai dai kila akwai abin da ya ma kai yake ni'ima, mu kan wallahi Buhari azaba ne. Akwai wani laifin da mun kai Allah ya zo mana Buhari.
Mutane da gatan su, da gatan mu ba, wallahi ba zan yafe ba. Na rantse da girman Allah, da gatan ma ga huwa firgita mu ga baki ɗaya, yara sun balle, kowa ya balle, kowa ya za a iya bar ƙasa. Yanzu sai ka je ka gaya Allah, ka je ka gaya Allah.
Na rantse da girman Allah, in dai da haƙƙi na ka tafi, ba zan yafe ma ba. Kalli fa yacce muka balle ba. Kalli yacce muka balle, wannan yayi can, wannan yayi can. Kawai dan mu ci abinci, kawai abinci kun ki ku sakan mana abinci, ku sakan mana lafiya, ku sakan mana wuta. Kawai abin da talaka yake nema tsakanin mu da ku kenan. Ba ruwan mu da nawa za ku sata. Yanzu sai ka je ka gaya Allah. Yanzu ga shi nan ba ɗan tata ne ya rasu ba. Ɗan tata kowa fatan alkhairi yake mai. In kuɗin ne, bai fika kuɗin ba, bai fika sarauta ba, bai fika mutunci a idan duniya ba. Amma ka kai ka mutu, ka mutu a banza, ka zo a banza, ka mutu a banza, baka tsinana ƙasar ka komai ba da yan cikin ƙasar ka. Kowa alatar yake maka, kowa alatar yake maka. Kuma ba za mu daina ma alatar ba wallahi. Na rantse da girman Allah, wallahi mai suna Buhari ma wallahi ba lallai ya ƙara mulkin Najeriya ba wallahi. Na rantse da Allah ka jaja musu. Ai dan mutunci sai dan mutunci, wanda ya gaji mutunci da shi ake yi. Baka da mutunci kuma baka da imani. Shinkafa wannan haka ka ringa ban yan garinku, yan garinku ka ringa kashewa. Gashi nan ka mutu a wata ƙasar, baka tsina na ƙasar ka komai ba. A ce asibitin da za a binne ka, za a kai ka, asibitin da za a kai ka wai a yi treatment ɗinka, wai babu waya a ƙasar ka, sai an ɗauke ka an kai ka wata iya uwa duniya. Wallahi ka yi abin Allah tir. Kuma in Allah ya so yadda, in Allah ya so yadda, cutar da kai mana insha Allah sai ta hana ka kwanciyar kabari, bijaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, mutum hawansa ana murna, saukansa daga mulki ana murna, mutuwarsa ma ana murna. Wannan ga baki ɗaya bai zama izina ga shugabanninmu ba. Nan take muka kalli wa matar shugaban ƙasar Najeriya tana ba da saƙon da Baba Buhari ya bari kamin ya mutu, da wasiyar da ya bari a giya wa 'yan Najeriya. Wasiyar da Baba Buhari ya bari kamin ya mutu shine yana cewa wa 'yan Najeriya su yafe sa bayan baya duniya. Nan take muka ga wasu 'yan Najeriya sun fito kai tsaye suna nuna murnansu. Ba mu da ikon mu hana kowane ɗan Najeriya ya murna, ba mu da ikon mu hana kowane ɗan Najeriya ya yafe wa Baba Buhari. In ka ga dama ka yafe masa, in ka ga dama kar ka yafe masa, wannan sani ya riga kowa. A lokacin da ake kashe iyayen wasu, a lokacin iyayen suna kira ga Baba Buhari ya kawo musu ɗauki, suna kira ga Ubangiji, babu wanda ya kawo musu ɗauki. A lokacin da ake koron wasu daga cikin gwanakansu, a lokacin da wasu ana kidnapping na 'ya'yansu da kuma iyayensu, a wannan lokacin Baba Buhari ne kan wannan mulkin. Irin waɗannan mutanen ka isa ka gansu ka gaya musu akan cewa su yafe wannan tsohon? Ba ka isa ba. Mu da a ce wannan mai tangal-tangal din ne ya mutu, ni ne gaban gaba wurin murna. Amma tun da ba shi bane, Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah ya samu cika da kalmar shahada. Amma babu yadda za a ce mana wane musulmi ne, lokacin da yake kan mulki ma musulmi ne, kuma ana kashe musulmai. Bayan ya mutu dan wasu suna murna, a zuwa ce mana wai wane musulmi ne, a daina irin wannan abuwa. Wannan babban kuskure ne. Ra'ayinka ra'ayinka ne, ra'ayina ra'ayina ne. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sadiya Haruna ta zazzagi G Fresh kan yunkurin kashe mata sabon auren da ta yi. A halin yanzu dai wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Ganin yadda abubuwa suka ƙi daɗi a masana'antar TikTok, Sadiya Haruna dai ta zazzagi G Fresh ɗin ne kan wasu maganganu da ya dinga yi na cewa ai shi ta aura ta koma gidansa, alhali kuma ƙarya ne ba gaskiya ba. Lalle wannan abun fa sai dai mu ce abubuwa ne da suka wuce ƙarfin mutum ya gane shi, domin kuwa 'yan masana'antar TikTok sun mai da mutane ba su san me suke yi ba. Ganin yadda a jiya jiyan nan aka ce mana G-Fresh ya mayar da Sadiya Haruna gidanta, amma a halin yanzu kuma muka ji labarin cewa ƙarya ne, Sadiya Haruna ba gidan G-Fresh ta koma ba. Lalle wannan abin da ya faru sai dai mu ci Allah ya kawo sauƙi. Kamar yadda kuke gani a nan, inda Sadiya Haruna ta wallafa haka, ta ce: "Kar ka kashe min aure, ana ta kira na a waya, an ga kayi bidiyo wai na maida ka, wai na maida ka, please ka kama mutuncinka." To wannan abun ne ba ya dawo da mutane cece ku ce. To ma sauraro, ga dai kaɗan daga cikin wani bidiyon Sadiya Haruna da muka ɗauko, sai ku gani idan ku.
Jama'a, gani nan a Samha Collection. Jiya muna live da daddare, sai Musa Faransa ya hau, sai na ga wani jaka, sai na ce jakan nan ya burge ni. Sai ya ce, "Samha, nawa ne jakan?" Sai Samha ta gaya mashi kuɗin jakan. Kawai ni ya ban mamaki, ya kunce min kaina wallahi. Kawai sai ya tura wa Samha kuɗi, ya ce in zo in ɗauka. Sai yau kuma Allah ya bani iko na zo na ɗauka. Da yau 12 ga watan 7 2025.
Musa, na gode. Bari in kara nuna muku jakan ku gani. Na gode, Allah ya saka da gidan alkhairi.
Da gidan aljanna ake cewa.
Allah ya saka da me nace?
Da gidan aljanna, da gidan alkhairi kika ce.
Wallahi na ma kasa me zan ce. Allah ya saka da gidan aljanna. Very unique and classy.
Sannan kuma Eh, yayi kyau, amma in dan miki question a bidiyon nan ko kan nayi?
Eh, na ask me.
Yau na ga kin yi posting kin yi aure. Mutane suna magana. Wai wani irin farin jini Allah miki? Kamar ana jira ki fito a aure ki. Kamar ana jira ki fito a aure ki.
Musa Faransa.
Eh.
Wallahi na ji daɗi, na gode. Kuma gashi nan.
Ba za ki bani amsa?
Mun zo mun kara yin personal shopping. Thank you so much. Kusa mijina ya ce wannan surutu na baya.
Ki rage?
Wallahi baya so. Ya ce wannan surutun media ɗin ne shine kawai matsalansa.
In ji shi?
Sama Allah ya bada sa'a.